Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da kama sojojin Ukraine kimanin mutum 1,000 wanda ake zargin Rasha ta yi. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da kama sojojin Ukraine kimanin mutum 1,000 da ake zargin Rasha ta yi a yaƙin Avdiivka. Bayan Rasha ɗin ta ƙwace iko da Avdiivka, an nemi sojojin Ukraine kimanin mutum 1,000 an rasa, wanda ake fargabar cewa Rasha ce ta damƙe waɗannan sojoji. Haka zalika za mu tattauna game da barazanar ɓarkewar yaƙin duniya na uku, wanda ake hasashen nan da shekara ta 2025 yaƙin duniya zai iya ɓarkewa a koda yaushe. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a yanzu insha Allahu ta'ala. A cikin shirin da ya gabata game da yaƙin Rasha da Ukraine, mun bayyana muku yadda Rasha ta ci nasarar ƙwace birnin Avdiivka da ke ƙarƙashin Donetsk, wanda muka ce ba ƙaramar asara ba ce ga Ukraine, ba kuma ƙaramar nasara ba ce ga Rasha, kasancewar birnin na Avdiivka birni ne da yake ƙunshe da manya-manyan masana'antu, musamman masana'antar coal da kimiyya na ƙasar Ukraine, wanda shugaba Putin ya fito ya godiya ga sojojinsa tare da jinjina musu, inda Ukraine ta janye sojojinta bayan wato ƙawanya da sojojin Rasha suka yi wa wannan birni. A wancan shirin mun bayyana muku cewa akwai wani adadi na sojoji da Rasha ta ce har yanzu suna nan a cikin gonar coke ta tsohuwar Tarayyar Soviet, suna ciki ba su fita ba. Sai da abin da Rasha bata bayyana ba, shin waɗannan sojoji an tsare su ne a cikin wannan gona ko kuwa a'a ɓuya suka yi? Ga dukkan alamu an tsare su ne a wannan waje. Jaridar New York Times ta wallafa cewa Rasha ta kama sojojin Ukraine kimanin mutum 1,000 a Avdiivka, kamar yadda ta wallafa cewa ta yiwu Rasha ta kama ɗaruruwan sojojin Ukraine ko kuma sun ɓata bayan dawowar rikicin Ukraine a gabashin birnin Avdiivka. Wato magana ce mai harshen damo, ko mu ce abu ne ihtimali biyu ne. Ta yiwu waɗannan sojoji kama su aka yi, ta yiwu kuma ɓata suka yi. Kaga babu tabbas game da cewa kama waɗannan sojoji aka yi. Abin tambaya a nan shine, shin su ne waɗancan sojoji da ke cikin gonar coke ko kuwa ba su ba ne? Wallahu ta'ala a'lam. Haka dai jaridar New York Times ta wallafa. Sun yi amfani da siga ta kokwanto ne wataƙila saboda babu wani cikakken wato abu da yake tabbatar da cewa kama waɗannan sojoji aka yi, ko kuma a'a saboda siyasar cakuɗa labari ko ɓoye labari. Suka ce duba da abin da manyan jami'an yammacin Turai da sojojin da ke wato yaƙin ƙwatar ‘yancin Ukraine suka faɗi. Ma'ana jaridar New York Times ta wallafa abin da suka faɗa ne, wato waɗannan sojoji kimanin mutum 1,000 ko dai suna ƙarƙashin tsaron Rasha, Rasha ta kama su, ko kuma ɓata suka yi. Ga dukkan alamu shigo da maganar ɓata ƙoƙarin jefa kokwanto ne akan cewa an kama su domin tunkuɗewa kansu abin kunyar abin da ya faru na kama sojojin Ukraine kimanin mutum 1,000. Da haka in muka duba waɗancan da aka tsare aka ce sun yi guntu a cikin waccan gona da wannan abu da aka faɗa, zahirin magana waɗannan sojoji kama su aka yi. Kamar da wannan jarida ta tabbatar da cewa jami'ai na yammacin Turai da 'yan fafutuka na ƙwatar 'yancin Ukraine sun tabbatar. Suka ci gaba da cewa kama birnin Avdiivka ya zama wata babbar asara ga Ukraine, alama ce ta gazawar Majalisar Dokokin Amurka. Haka jaridar New York Times ta wallafa. Ya alaƙanta wannan abu da wato asara babba ga Ukraine daga wannan jarida, wacce jarida ce ta ƙasar Amurka, da cewa kuma ainihin gajiyawa ce ta Majalisar Dokoki, yana nuna maka wato koma baya da yaƙin Ukraine ya samu a cikin wannan shekara ɗin. Wato ƙasashen Turai sun gajiya wajen biya wa Ukraine buƙatunta ko ba ta cikakken aminci da tsaro. Shi yasa a wancan shirin muka bayyana muku cewa abin da Biden yake faɗi ya martani da shi cewa bayan an yi wannan mamaya ko ƙwace wannan iko da birnin Avdiivka, cewa za su ƙara taimaka Ukraine da miyagun makamai, za su taimaka musu da kuɗaɗen da za su ƙara shiga cikin wannan yaƙi, duka gizo mai kan turuwa ne wanda Ukraine aka saba ana yi mata, amma har yanzu bata farka daga gafalar da take ciki ba. Kai ka ce Zelensky ana tursasa masa shiga yaƙin ne saboda ba shi da yadda zai yi. Ba shakka gazawar Amurka wajen baiwa Ukraine nasarar da take ganin za ta iya bata ta hanyar tallafi da ita da ƙawayenta ba ƙaramar faɗuwa ba ce ga siyasar wato Biden. Ba shakka wannan zai iya bashi matsala, musamman aka haɗa da abubuwan da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya. Dole ne fararen hula za su fara tunanin cewa bari su canja Biden, kasancewar ya sa ƙasarsu a yaƙi da ƙasashe daban-daban. Yaƙin su da Rasha da barazanar faɗawarsu yaƙi da China ko ma faɗawarsu da Koriya ta Arewa, haka zalika yaƙin su da Falasɗinawa da ainihin wato al'ummar Lebanon da yaƙin su da dakarun Houthi. Duka wannan yaƙuƙuwa ne sunan su yaƙi, ko da ko a ce ana musu hare-hare na sari ka noƙe tsakanin ɓangarorin guda biyu. To amma dai Yaƙi ne sunansa yaƙi, dukkan wata asara ta yaƙi, sawa'un an shiga da sunan yaƙi ko da sunan faɗa da ta'addanci ko da sunan kawar da 'yan tsageru ko wani abu, duk sunansa yaƙi. Yanzu kamar yadda za mu je a shiri na gaba, mu duba irin asarar da dakarun Houthi suka janyo a Amurka. Jirgin yaƙinta, jirgin yaƙi wanda kuɗinsa ya kai ƙimar dalar Amurka miliyan 30 dakarun Houthi suka harbo. Jirgi ne maras matuƙi. Ba wannan ba ƙaramar asara ba ce. Dole ne talakawa za su yi tunanin cewa bari su canza wannan gwamnatin, musamman kasancewar duk wanda ya san yaƙi ya san cewa ba a yaƙi, wata ƙasa ba ta shiga yaƙi talakawanta su ji daɗi, ko da a ce 'yan ƙasa suna zaune lafiya. Dole talauci da matsin rayuwa zai yawa, saboda ƙasa tana kwashe tattalin arzikinta tana zuba a yaƙi. Wannan ko da a ce da ɓangare ɗaya take faɗa, ya kuma ɓangarori daban-daban. Shi yasa su kansu jami'ai na Amurka sun fara gajiyawa da irin kuɗaɗen da ake fitarwa ana badawa tallafi domin yaƙin. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine barazanar faɗawar duniya cikin yaƙin duniya na uku nan da shekaru kusan 2 kacal. Duba da wani bincike mai tsada da gidan talabijin ɗin Al Jazeera sashen Larabci suka yi cewa Germany tana shirin faɗa faɗa da Rasha na kimanin shekaru 5, wato yaƙin da zai iya ɗaukar shekaru 5. Kamar yadda gidan talabijin ɗin suka yi shiri na rubutu cewa ƙasar Germany na shirin faɗawa yaƙin da zai kwashe shekaru 5, kuma ta fara fuskantar canza tsarin siyasar ta tare da yin aikin ƙarin makamai. Suke cewa tun daga fara yaƙin Ukraine, ƙasar Germany ta fara shirin ware kusan euro miliyan 100 domin horar da sojojin Germany, sai dai yaƙin na Ukraine ya janyo wa Germany asarori masu yawa na makamansu. Ba shakka wannan gaɓa ce muhimmiya da ya kamata mu tsaya mu ɗan yi ƙarin bayani a kanta. Yayin da ƙasar Germany take shiri ta fitar da kuɗaɗen da ya kai kimanin wato euro miliyan 100 domin horar da sojoji, ta ɗauki lokaci tana yin hakan, tana ta yin tanadi na cewa za ta faɗa yaƙi da Rasha, za ta tunkari Rasha. To kuma fa ga shi fa a gefe ɗaya, iya yaƙin da suka yi tsakaninsu da Ukraine, wanda Rasha take da Ukraine, tallafi kawai suke ba Ukraine, amma hakan ya bayu ga wato Germany ta yi asarar manya-manyan makamai da kuɗaɗe masu yawa. Waɗannan asarorin ba ita kanta Germany ce ta shiga yaƙin ba kai tsaye, a ta bayan gida, ko ba ita kaɗai ba, tare da taimakon ƙawayenta. Duk da yake ko ina ne in Germany za ta shiga yaƙi, waɗannan ƙawayen suna tare, musamman kasancewar Germany ita ce take jagorantar Tarayyar Turai. To saboda haka a cikin wannan yaƙi da Germany ba ita ce ta shiga yaƙin kai tsaye ba, wata ƙasa suke angizawa take yaƙin, take ba su makamai tare da wasu ƙasashe da sun fi guda 30 suna mara mata baya, amma kuma tare da haka ta yi asarar makamai masu yawan gaske. Ya kuma idan ta faɗa yaƙi na kai tsaye da Rasha, ta ina ne za ta iya nasara ko ta yi galaba a kan Rasha? Suka ci gaba da cewa tun daga fara yaƙin Ukraine, ƙasar Germany ta fara shirin ware kusan euro miliyan 100 domin horar da sojojin Germany, sai dai yaƙin na Ukraine ya janyo wa Germany asarori masu yawa na makamansu. Hafsan hafsoshin Germany Carsten Neuber ya sha tsoratarwa game da yiwuwar ɓarkewar mummunan yaƙi da Rasha, wanda hakan na buƙatar babban tanadi. To abin tambaya nan shi ne, idan haka ne, wani irin tanadi ƙasar Germany take, sannan me Germany ta taka da za ta iya shiga cikin wannan yaƙin? Ministan harkokin wajen Germany ya bayyana rashin jin daɗinsa game da ƙarancin fitar da kuɗaɗen siyan makamai. Kula fa, a can gurin hafsan hafsoshin ƙasar ta Germany ya tabbatar da cewa dole wannan yaƙi in ya ɓarke tsakanin Germany da ainihin wato Rasha, yana buƙatar fa tanadi mai girma tun gabanin nan, kuma Germany tana ta ƙoƙarin yin wato ko tanadi ɗin. Sai dai kuma ga abin da ministan harkokin wajen Germany ɗin ya faɗa, ya fito ya bayyana rashin jin daɗinsa game da ƙarancin fitar da kuɗaɗen siyan makamai. Shin wannan magana ta ministan harkokin wajen Germany tana nufin Rasha ɗin na yi wa kanta tufka da warwara ne ta hanyar ta fito ta nuna cewa tana tanadi, amma kuma ba ta iya fitar da kuɗaɗen da za a yi tanadin? Haƙiƙa a zahiri Germany tana yin tanadi, amma kuma shi ministan harkokin waje ya rena irin tanadin da Germany take in ya duba girman ƙasar da za su iya fuskanta, Rasha, da irin musibar da ke gabansu da tsayin da yaƙin zai iya ɗauka, to kuɗaɗen da ake fitarwa ba su taka kara sun karya ba, wanda haka yake nuni da cewa duk irin ƙoƙarin da za su yi a gaban Rasha zai zama ɗan ƙanƙani ne a halin yanzu. Shi yasa su da kansu ba su yarda an shiga yaƙin ba. Inda a ce da yadda za su yi su shafe Rasha cikin saƙon ɗaya ko minti 1 ko awa 1, to da tuni sun aikata. To amma suna fuskantar wata ƙasa ce mai girma da sun san cewa ta musu tazara, tazara ba ƙarama ba. Fuskantar wannan gagarumin yaƙi yana damun gabaki ɗaya ƙasashen Turai. Domin kuwa a watan da ya gabata ƙungiyar tsaro ta NATO ta gudanar da atisaye mafi girma tun bayan ɓarkewar wannan yaƙin, ba a taɓa atisaye irinsa ba, inda sojoji 90,000 daga ƙasashe 30 na ƙasashen Turai suka haɗu a cikin wannan atisaye tare da bijiro da ɗaruruwan jiragen yaƙi na ruwa gami da miyagun kayayyakin yaƙi. Ba shakka adadin ba kaɗan ba ne, adadi ne mai yawan gaske, kuma Duka waɗannan ƙasashe sun nuna damuwarsu game da abin da yake gabansu da barazanar da suke iya fuskanta, amma kuma ƙasar Germany ta fi kowace ƙasa shiga cikin tashin hankali tare da nuna damuwarta game da wannan yaƙi, kamar yadda suka naƙalto daga kamfanin dillancin labarai na ƙasar Faransa AFP. Daidai da wasiƙun saƙonni na ƙasar Germany, Germany tana yin wannan tanadi ne domin fuskantar yaƙin duniya na uku a shekara ta 2025. Tushen wannan bincike Al Jazeera sashen Larabci. To 'yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, wannan ita ce barazanar da duniya take ciki, shine barazanar ɓarkewar yaƙin duniya na uku nan da shekara mai zuwa. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala kada Allah ya sa hakan ta afku. Al Jazeera sun naƙalto wannan magana ne kai tsaye daga wasiƙu na ainihin wato ƙasar Germany. A taƙaice wasu rubuce-rubuce ne na labarai na ƙasar Germany wanda ita Germany ɗin ta sake su suka bayyana cewa Germany ɗin duk wani shiri da take yanzu shiri ne na yaƙi da Rasha, wato yaƙin duniya a shekara ta 2025. Idan wannan yaƙi ya ɓarke, mu duba ƙasashe 30 na ƙungiyar tsaro ta NATO sun fitar da sojoji kimanin 90,000 waɗanda za su kutsa cikin wannan yaƙi. Shin Rasha yaya adadin mutanen da za ta fitar sojojinta suke? Ƙasashen da ke tare da Rasha waɗanda ke mara mata baya su ma ya adadin sojojin da za su fitar? Ba shakka idan kowane ɓangare ya fitar da irin wannan adadin, yanda wato ɓangaren Turawan yamma suka fitar, Turawan gabas suka haɗa nasu, ƙasashen da ke mara musu baya daga ƙasashen Asiya suka biyo bayansu suka fito da nasu sojojin, kamar da waɗannan suka yi atisaye su ma suka yi atisaye suka yi shiri, aka zo bayan yin shirin ko ta kwana aka shelanta yaƙi aka fara gwabzawa, to shikenan fa an ɓarke da yaƙin duniya na uku. Musamman a gefe ɗaya kuma ga Gabas ta Tsakiya, nan ma ba zaman lafiya ake ba. Wasu daga cikin ƙasashen Afirka irin su Sudan, nan ma ana nan ana ta fafatawa. Nijar tana cikin ƙila wakala. Ba a shiga yaƙin ba amma ana jin su. Domin a halin da ake ciki yanzu ana raɗe-raɗin cewa Najeriya ta jibge sojojinta a iyakar Najeriya da Nijar, wanda hakan ya sa ake ganin kamar wata barazana ce ta shigar ECOWAS yaƙi da Nijar ɗin, duk da yake wannan ba za a kira shi da shiga yaƙi kai tsaye ba, ya fi kama da barazana. Allah Ubangiji ya kyauta. Da haka duniya tana cikin barazana ta faɗa cikin yaƙin duniya na uku daga nan zuwa shekara ta 2025, shekara ɗaya kacal. Babu abin da za mu yi irin addu'a, musamman in muka duba yadda duniya ta faɗa cikin matsananciyar tsadar rayuwa. Wannan matsananciyar tsadar rayuwar da aka faɗa ba ta rasa alaƙa da yanayin yaƙe-yaƙe da duniya ta faɗa. Ba ma a shiga yaƙin duniya ba ana haka, ya kuma aka shiga yaƙin duniya. Babu abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.